Ai saboda nan wurin ya ɗan fi silent, yara ba sa takura mana. Shi yasa na ce mu dawo ta nan wurin mu ɗan keɓe mu ci gaba da 'yan bayanai. Ko?
Haka.
Ɗan bola.
Wai lafiya baby, na ga kina kallo na kina kallon baro na a cikin yanayi na damuwa?
Wallahi baby, tausayinka nake ji.
Tausayi kamar ya? Ban fahimta ba.
Kullum kana cikin tura baro, kullum kai kenan baka huta ma rayuwarka. Rana ya dake ka, ruwa ya dake ka, sanyi ya dake ka. Kullum kai kenan baka da hutu a cikin rayuwarka.
Namijin gaske kenan mai tsorata fama. Ni ba abin tausayi ba ne, tunda baki ga ina maula ko roƙo ba. Saboda haka ki je ki nemo abin tausayin ki, amma ba ni ba.
Haba baby, shi kenan kai dai a haka zaka tsaya?
Kai, ina da Allah dakata, wallahi ƙarya ne. Da ki kashe min zuciya, wallahi kwandai rabu da ki. Ya ina roƙon Allah Ubangiji ya taimake ni akan sana'ata, ke kuma kina ƙoƙarin ki raba ni da ita.
Tsaya ka ji, ni fa shawara fa kawai nake baka.
Ki riƙe shawararki, ba na so. Za ta yi maki amfani zuwa gaba a yayin da kika tabbatar da cewa na rabu da ki.
To dan Allah ka yi haƙuri, magana kawai ta wuce.
Haƙuri na me? Kina nema ki raba ni da abin da na iya akan abin da ban iya ba. Ke ni fa sai yanzu ma na gane dalilin ɓatan lissafi na. Ashe soyayyar ki ce. Ke ya san na haƙura da soyayyar ki.
Haba baby, dan Allah ka fahimce ni.
Za kwashe bola, a kawo mun bola. Kin ga kalaman da na iya kenan.
Ka tsaya ka ji mana, ka saurari.
Duk wani kalami in ya wuce wannan, wallahi bana buƙatar sa. Za kwashe bola,